Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana Juma'a, wato 16 ga watan Sha'aban, bayan hijirar Annabi Rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatun Munawwara, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Satumba shekara ta 2023 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Sunana Abubakar Muhammad Yaldu, ɗauke da labarun gidan talabijin na Equity. Farko ga kaninsu. Nan ba da jimawa ba gwamnatin jihar Kebbi za ta ɗauki matakan shawo kan matsalar matsin rayuwa da jama'a ke fuskanta sakamakon cire tallafin man fetur. Za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa za ta shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 akan matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fama da shi. Duka cikin labaran na Equity TV a yau, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka, wato ECOWAS, ta ce ba za ta sakawa sojojin jamhuriyar Nijar mara ba. Don sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kebbi za ta kaddamar da wani gagarumin tallafi na musamman domin yaƙi da matsalar yunwa da ke addabar talaka a halin yanzu sakamakon cire tallafin man fetur. Kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari, shine ya ba da wannan albishir a wata hira da ya da wakilan gidan talabijin na Equity TV a ofishinsa da ke nan birnin Kebbi. Umar Afanda Muhammad na cikin waɗanda suka zanta da kwamishinan.
Kwamishinan ƙananan hukumomi Abubakar Umar Dutsen Mari ya ce tallafin da gwamnatin ke da niyyar ƙaddamarwa zai kasance tamkar ruwan dare ne masu game duniya, domin kuwa zai ƙumshi rarraba nau'ukan abinci a cikin rahusa da zai shafi dukkan ƙananan hukumomi birni da ƙauye, da kuma biyan kuɗaɗen hutu ga ma'aikata ko wasu basussuka na haƙƙin ma'aikata da suka laƙe.
Ga tallafi daga na abinci, mai girma gwamna ya ba da dama a sayo abinci saboda ba mutane kuma kyauta. Suna nan kuma har an ba da abin kafin kwanan 100 Allah da za a ba da su. Ya ba da dama da local government da jiha gaba ɗaya ba da da wannan. Kuma kana tuna kuma kaga an ba da kati, an ba da taki kuma kyauta kuma an ka bayar. Sannan kuma wa shekarun jiya mu yi magana kuma definitely ana an ba mu dama a shirya saboda a biya LEAP grant kuma. To kaga ba ƙaramin cin nasara ba ne. Kafin ko da aka cika kwana 100 na sai kama maka abubuwa da za a yi.
Alhaji Abubakar Dutsen Mari ya ce duk ayyukan da aka soma a halin yanzu a jihar kuma babu ƙyaƙyaftawa, somin taɓi ne kawai, domin kuwa ko a sashen ƙananan hukumomi sabuwar gwamnatin jihar ba ta da niyyar riƙe kuɗaɗensu, sai dai ta bar su su share wa al'ummar su hawaye tare da sa ido matuƙa daga gwamnatin jiha domin tabbatar da adalci da kaucewa almundahana.
Girma gwamna bai da niyyar riƙe kuɗi a na local government, bai da wannan niyya. Abin da aka yi niyya gaskiya duk local government ɗin da abin da kamata a yi da ta rubuta gwamnati da ba da approval ɗin shi. Kuma muna da manufa, kuma manufa kuma mai kyau ne, ya tabbatar min cewa sai kai a zauna a sake zuwa sai su kawo mana ayyukan da suka son a yi, ayyukan da direct biyarin ga mutane an kawo, sai a zauna a betin sai ba da approval, ita sai releasing kuɗi su je su yi aiki. Bayan sun kare muku muna da inspector sai mu tura a je a duba, har da mai girma gwamnati sai je duban wannan ayyukan saboda a tabbata abin da nan an kace za a talaka a yi musu shi. Babu wanda local government za a riƙe ma kuɗi, ya ba ni tabbacin haka nan. Duk kuɗin su local government nasu ne. Idan suka nemi aikin sai a duba ganin wannan suna da wannan kuɗin da suka nemi wannan aikin, in ba su da shi ko shi da kanshi ya alƙawarin zai ba da kuɗi.
A ɓangaren rashin zaman ma'aikata da makarabai a sakatariyar ƙananan hukumomi kuma domin taɓuka abin a zo a gani, kwamishinan ya ce dama ai rashin abin yi shi ke sa ma'aikata a kasare suke watsewa wurin aiki. Amma yanzu da wannan sabon salon na sake masu mara, to ko shakka babu jihar za ta shaidi canji na gari.
Idan babu abin yi dole a yi haka nan. Don rashin abin yi, in babu kuɗi lokacin ba ta da kuɗi ba gwamnati ba ce. Ko wannan wurin in babu kuɗi ba gwamnati ba ce, za a yi. To idan aka sake musu kuɗi aka ba su kuɗi saboda su ayyuka, ina tabbatar maka dole a tsaya aiki. Ni ina tuna kaga na ce na aiki ga alhamdulillah na aiki local government ɗaya ɗaya har 19 cikin Kebbi State. Na yi ma'ajin local government, na yi DPM, na yi kashiya, na yi mai babu abin da bai ba. Saboda abin da na sani lokacin muna local government, lokacin akwai kuɗi da ana ba da kuɗi, local government cika take tafiya ko da wajen shiga. Yan kwangilan mu local contractors da nan a ba su aikin gina blocks na abin na secretariat, a ba su gina asibiti da sauransu. Yanzu ba a yi, abin ya dakata. To shine mai girma gwamnati ke son farfaɗo da shi.
A wata sabuwar ma, in ji kwamishinan, hanyar Koko zuwa Zuru, wacce a halin yanzu ita ce mafi damuwa da tayar da hankalin gwamnatin jihar, to ita ma gwamnan ya ba da ita tare da ba da umarnin soma aikinta nan take.
Yanzu misali kaga hanyar ga ta Zuru tsaye sai da an ka abin kuma ya ce an ce a fara ana na yi Son aka a tabbatar da cewa kafin kila shekara nan da shekara an ƙara aikin nan hanyar nan duk hanyar da ka tunani in Allah da izinin Allah, in dai wannan gwamnati wallahi sai an yi shi da izinin Allah.
Umar Afanda Muhammad, labaran Equity TV.
Mai martaba Sarkin Gwandu kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kebbi, Alhaji Muhammadu Ilyasu Bashar, ya gargaɗi masu riƙe da madafun iko da su ji tsoron Allah su gaggauta fitowa da shirarruwan da za su magance zaman kashe wando tsakanin matasa da ke kammala karatu babu ayyukan yi. Mai martaba ya yi wannan kira a fadarsa da ke cikin garin birnin Kebbi lokacin da kwamishinoni 'yan masarautar Gwandu suka kai masa ziyarar ban girma a fadarsa, inda ya ce akwai haɗari mai yawan gaske tattare ga matashi wanda ke cikin lokacinsa amma baya da aikin yi. Daga majalisar mai martaba Sarkin Gwandu ga ɗayan wakilin namu kuma har yanzu, wato Umar Afanda, ɗauke da sauran bayani.
Mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Muhammad Ilyasu Bashar, wanda wazirin Gwandu Alhaji Abdullahi Umar Waziri ya wakilta, ya ce a halin yanzu matasan ƙasar nan na cikin halin damuwa mawuyaci ko matsananci da ke buƙatar dubawa a cikin gaggawa. Ya ce rashin tsara kyakkyawan tanadi da kulawa ga matasan na da haɗarin gaske ko ba zai haifar wa al'ummar ƙasar nan ɗa mai ido ba.
Musamman halin da ciki yanzu na samari matasa da mazansu da matansu, gaskiya da tarbiyyarsu da aikinsu da iliminsu yana cikin wani hali ƙasar nan baki ɗaya, wanda kuma duk al'umma da ta shiri matasan ta domin su karkar da mulki, to wannan mutunta al'umma ce. Gaskiya akwai haɗari ƙwarai da gaske da tarbiyyar yaranmu da iliminsu da matsayin da suke ci da kuma ma aikace-aikacen da suke. Domin samari suna cikin wani hali na kaifin tunani da ƙarfin jiki da kiza-kiza. To in ko ba yi wani abu na tafiyar da lamuransu ba, to wani abu ne wani abu da ce kuma kila ba mai kyau ne.
Mai martaban ya lura cewa a halin yanzu akwai matasa da dama sun kammala karatu matakai da ɓangarori daban-daban, amma babu aikin yi, babu kuma alamun samun wata hanyar gudanar da rayuwa, inda har wasu su sun mai da hankali ga bangar siyasa a matsayin sana'a. Sarkin Gwandu ya ce tunda Allah ya sa a halin yanzu sun shiga majalisar zartaswa ta jiha, to kuwa maza su gaggauta kawo shawarwari da mafita akan yadda za a tunkari wannan lamari na kula da matasa kamin shigowar wani abun na daban.
Muna iya tuna kwanan baya kusan graduates wanda suka kare university su 20 suka mutu wajen gogore shiga stadium na Abuja domin neman aiki. So wannan ya nuna halin da samarin suke shi na neman samun aiki ba. Ka yi makaranta primary, secondary, har jami'a ka kare babu aiki. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan yan bangar siyasa da ake gani suna ta sharholiya, samari matasa wanda ya kamata ce suna kan wani aiki, yau su ne ke lalace. To kuma duk wannan yana nauyi da bisa kanku a matsayin ku na shugabannin ƙasar nan baki ɗaya.
Mai martabar ya yi masa murna da fatan samun cikakken nasara a lokacin da suke bisa waɗannan mukaman. Alhaji Abubakar Cika Ladan, wanda aka fi sani da AC Ladan, shine ya jagoranci gabatar da su ga mai martaban, inda magajin garin Gwadon Gaji Alhaji Umar Ahmed ya yi jawabin maraba. Daga majalisar mai martaba Sarkin Gwandu, Umar Afanda, labaran Equity TV.
Har yanzu cire tallafin man fetur na daɗa kawo cece kuce tsakanin jama'ar Najeriya. A nan jihar Kebbi zancen iri ɗaya ne, ganin cewa wakilin gidan talabijin na Equity ya zagaya cikin babban birnin jiha domin jin ra'ayin waɗansu mutane daban-daban. Mutanen da aka zanta da su sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka. Ibrahim Bello Jikan Daidai, wani mai motar hawa ta kansa, ya roki Allah da ya hore masu abin da za su sayi man fetur, inda ya ce lamarin ya yi mummunar illa ga rayuwar talakan Najeriya.
Gwamnati ta sanya hannun jari ciki, ya zama da cewa zai iya competing da 'yan kasuwa, a su kuma ya zan cewa farashin ya dan rage. Sannan kaga fannin lahiya, gwamnati ta yi providing, tun da basic ne shi ma gwamnati ta yi providing a wato magunguna waɗanda al'umma ke yawan sayi ga asibitoci, ya zama na cewa suna iya samun su da sauƙi. So kaga wannan matakin an ka ɗauke shi, hakika mutane za su samu ɗan sassauci ga matsalolin da suke faruwa yau da kullum. So kaga hakikanin gaskiya a janye tallafin mai yayi illa ƙwarai ga harkokin yau da kullum na al'umma.
Shi ma Muhammad Kabiru, wani direban motar kasuwa, kokawa ya yi ganin yadda direbobi ke wahala game da man da za su sha domin sauke fasinjojinsu.
Gaskiya yanzu a hali yanzu ka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan duk da lodi kai ka sha mai lodin nan da kai ba zai kai kai mai sheka ba. In kai lodi can ma in ka samu sa'a sai ka koma cire kuɗi cikin kuɗi lodin ka koma shan mai. Amma ga da in ka sha mai na ₦1,000 sai ya kai ka Kalgo ya mai ka koma kuma ka ka dawo. Yanzu sai ka sha lita 5 ka lisa ka ji naira 60 da nawa ne suka sa wurin nan. To kaga ba zai kama mai mu ba. A halin yanzu kuma dai muna roƙon Allah ya sauƙi daga Ubangiji daga su shugabanni, Allah shi ba su ikon adalci bisa ga talakawansu.
A ɓangaren Ayuba Birnin Kebbi kuwa ya ce cire tallafin baya da wani amfani ga talakan Najeriya. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta baiwa jihohi kuɗaɗe da kayayyakin abinci domin taimakawa jama'ar jihohinsu, amma abin ba tasiri.
Na ɗaya dai shugaban kasa ya ɗebe tallafin mai, amma ban gan amfanin shi ga talaka ba. Dalili abin da ya sa na ce ban gan amfanin shi ga talaka ba, na ɗai sun ce sun ɗebe subsidy. Sun ɗebe subsidy saboda wai suna ganin cewa ana ba da kuɗin banza. To in ana ba da kuɗin banza, ta wani hanya ne ya amfani talaka? Kwanakin nan na ji an ce an ba jiha palliative ana rabawa, sai na ga ana dunkula shinkafa ga leda da ɗan mai. Shi a tallafin da an ka ɗebe na mai. So ni a gare ni na gan cewa shi Tinubu ba wai abin da ya yi bai da kyau ba ne, amma na gan kamar cewa akwai cin zarafin talaka.
Shugaban Bas Global ya bayyana cewa cire tallafin ga da gwamnatin tarayya ta yi, duk da korafin da take yi na waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne ke cinye kuɗin tallafin, ba abin da ya haifar face jefa talakan Najeriya a cikin kunci. Alhaji Buhari Koko ya bayyana cewa yin cikakken gyara ga matatun man fetur da ke akwai a Najeriya ita ce mafita kurum, babbar mafita ga kawo matsin halin rayuwar da jama'a ke ciki.
Ai abin kuma kasa kashi biyu ne. Lokacin ba haka ba, su talaka da sauran mutane da gwamnati ta ambaci cewa ko da mutane ga cewa wasu 'yan tsirarru ɗaya na kacin abin, sai an ka ɗauki muna 'yan tsirarrun wanda ke abin ba haka yake ba. Wa'annan da faɗa ma ce ma darkman suna sun kai unhwana da komi, domin yana tabbata maka mu independent marketers kusan babban abin da muka unhwana da shi, ko da ana gani equalization ana biya mu kuɗin payment ɗinmu na dakon mu, to an kai ko biyan mu ba a yi.
Dangane da ɗimbin bashin da membobin ƙungiyar ke bin gwamnati kuwa, da masanin na Koko ya ce membobin na bin gwamnatin tarayya kuɗi masu yawan gaske, wanda idan aka biya su zai taimaki harakokin kasuwancinsu. Rabon tallafin abinci ya haifar da tashin farashin shinkafa a faɗin kasuwannin Najeriya. Matakin da gwamnatin tarayyar Najeriya da jihohi ke ɗauka na sayan kayan abinci domin rabawa a matsayin tallafi ya haifar da tashin kayan abinci a kasuwannin wannan ƙasar. Rahotanni na nuna cewa 'yan kasuwa da dama na bayyana cewa buƙatar sayan kayan abincin da masu kwangila ke daɗa yi shine ya haifar da wannan lamarin, gashi kuma an samu ƙarancin shigowa da abinci a kasuwannin wannan ƙasar. Tun bayan da hukumar da ke kula da tattalin arzikin Najeriya ta ba da sanarwar ranar 7 ga watan Agusta, gwamnatin tarayya ta amince da a fitar da naira biliyan 5 domin sayan abinci da za a tallafa wa talaka akan aka soma fadawa cikin wannan yanayin. A nata ɓangare kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC za ta shiga yajin aiki gargaɗi na kwanaki 2 kan matsin da 'yan ƙasar ke ciki sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi. NLC ta ce za ta gudanar da yajin aikin ne a ranakun Talata da Laraba mai zuwa idan Allah ya kai mu. A ranar da aka rantsar da shi, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur, yanayin da ya haifar da tsadar man daga naira 197 zuwa naira 617. NLC ta nuna ƙin amincewa da matakin gwamnati akan aiwatar da zanga-zanga a faɗin wannan ƙasar. Shugaba Tinubu ya sha ganawa da 'yan ƙungiyar ƙwadago akan ƙoƙarin ganin an cimma daidaito, amma har yanzu haƙa bata cimma ruwa ba. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta jaddada cewa babu batun ɗaga ƙafa ko baiwa sojojin da dogon lokaci kafin mayar da ƙasar kan turbar demokuraɗiyya. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ECOWAS ta ce an ja hankalinta kan wasu rahotanni da ke cewa ta ba da shawarar wa'adin miƙa mulki, wanda a wannan labari ba a wajenta ya fito ba. Shugaban ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana cewa babu batun sakawa sojojin Nijar mara ko kaɗan.
Bola Tinubu ya ce ya kamata sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar su yi koyi da tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya, Janar Abdulsalam Abubakar, wanda bayan hawa kan mulki ya mayar da ƙasar kan tsarin demokuraɗiyya a shekara ta 1999 bayan shafe wata 9 yana shugabancin wannan ƙasar. Shugaban na ECOWAS ya ce ba za a ɗaga takunkumin da aka sanya wa Nijar ba har sai sojojin ƙasar sun miƙa wuya domin bori ya hau. Labarin kenan. Kamin mu ƙare, ga bitar kanunsu da kuka riga kuka ji tun daga farko. Kun ji cewa nan ba da jimawa ba gwamnatin jihar Kebbi za ta ɗauki matakan shawo kan matsalar matsin rayuwa da jama'a ke fuskanta sakamakon cire tallafin man fetur. Kazalika kun ji cewa ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta Najeriya za ta shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 daga ranar Talata da Laraba ta wannan mako mai zuwa akan matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fama da shi. Kazalika mun labarta muku cewa ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka wato ECOWAS ta ce ba za ta saka wa sojojin jamhuriyar Nijar mara ba. A madadin dukkanin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, ni da na shirya kuma na gabatar, Garba Muhammad Yaldu, ke ce da ku a kasance lafiya.